Assalamu alaikum, barkanmu da zuwa a wannan darasi namu na yau, a inda za mu koyi ko mu fahimci menene keyboard da kuma structure na keyboard da kuma keyboard keys, ma'ana wanda keys ɗin da suke keyboard ya ƙunsa da kuma structure na shi keyboard ɗin. So keyboard ya kasance essential part of computer, saboda without keyboard computer to ba za mu iya samun damar za mu yi communicating da ita ba ta hanyar tura mata saƙo. Okay, so ba za mu iya bada command ba, ba kuma za mu iya bada instruction ba, sannan kuma ba za mu iya sa mata data ba. Okay, so keyboard ya kasance input device wadda yake ba mu damar mai communicating da computer. Idan ba za mu mance ba, keyboard yana daga cikin input device waɗanda muka tattauna a kai, wanda yake ba mu damar da za mu tura saƙonmu zuwa ga computer, ko command ɗinmu wanda ya shafi command, ko kuma instruction, ko kuma data. Okay, so yana da matuƙar muhimmanci keyboard ga computer. So keyboard, a duk lokacin da mutum ya kasance baƙo ga computer, usually sai ga cewa idan ya kalli keyboard sai ga wani ya razana ko kuma ya samu confusion, ya rasa ma ya ina zai fita, ina zai fara. So wannan ba wani abun da mutum zai samu confusion bane ko zai rikitar da kanshi a kai. Abu ne wanda yake da sauƙi. Iyaka muna buƙatar mu san shin ya keyboard keys ɗin suke, sannan kuma idan ka tashi amfani, a wane ɓangare ne za ka ji kake za ka yi amfani da su domin tura ma kwamfuta aiki da kwamfutar ka, ma'ana domin ka tura ma kwamfutar ka datan da kake so ka tura ma kwamfuta. So keyboard keys daban-daban ne. Muna da keys daban-daban kamar haka. Okay, so da farko muna da escape key, wanda usually muna amfani da shi ne domin mu yi exiting, mu fita daga wani wurin da muke son mu yi quitting. Okay, like ina fatan kun fahimta. Sai kuma functions keys. Function keys muna amfani keys ne wanda usually muke amfani da su. Bari ma dai mu fara magana akan su shi keyboard ɗin yanda yake before mu fara ganin yanda yake, kafin mu je step by step mu yi bayani akan su. Okay, so wannan su ne escape key, gashi nan ƙwara guda. Sannan kuma muna da functions key, wanda usually muna functions key ga suna a daga sama, za ku gan su, ga rows ɗinsu, row ɗinsu nan wurin, wanda ya shafi F1, F2, F3, F4, F5 har zuwa F9. Okay, bayan haka nan kuma muna da navigation keys. Navigation keys ga su nan wurin a gefe. So da keyboard na computer da external keyboard duk tafiyar su guda, just dai ku fahimci ya su tsarin keyboard ɗin suke. Okay, bayan haka nan kuma muna da calculation keys. Sorry, navigation keys shine keys wanda ya haɗa da irin su like page up, page down da dai sauransu, ga sunan wura. Bayan haka nan kuma muna da calculation keys wanda ya haɗa da numbers, wanda usually numerical numbers ne, da kuma wanda ya shafi multiplication sign da sauransu. So bayan haka nan kuma muna da special keys, wanda special keys sun haɗa da tab, sun haɗa da caps, da sun haɗa da shift, sun haɗa da control, sannan kuma sun haɗa da Windows key da kuma alt function da kuma space. Okay, gashi na wanda muke amfani da shi domin mu yi spacing. So waɗannan su ne, da kuma enter ga su nan, da kuma shift ga su nan. So su ne special keys a keyboard kenan. So idan ka zo amfani da keyboard ɗinka, sai ka san a lokacin za ka aiki da su wane kalar abun nan ne kake buƙata. Bayan haka nan kuma muna da numbers key. Numbers key waɗanda ga su nan usually extra numbers ne, waɗanda extra keys ne waɗanda muke amfani da su domin mu amfani da numerical keys, wanda muke amfani da su domin mu inserting na digits. Okay, abin da ya shafi dai numbers. Okay, idan muka zo ga maybe lissafi ko wani abu. So usually computers wasu suna zuwa da waɗannan kacal. Ma'ana waɗannan numbers keys ɗin ba sa zuwa da calculation keys. Okay, so sai dai a cikin keyboard ɗin da haka duk wani function ɗin da kake buƙata usually akwai shi, but amma wannan extra ne ake sawa, especially akan waɗanda suke aikin banki da waɗanda suke aikin accounting da dai sauransu. Usually su ne suka fi sayan ko suka fi buƙatar computers waɗanda suke zuwa da waɗannan extra keys, calculations keys. Okay, so escape key, a duk lokacin za ka amfani da escape key, kana amfani da shi ne, fa'idar shi shine za mu yi cancelling.
Na wani abu, ko kuma idan muna wani operation, sai muyi amfani da shi domin muyi aborting ko muyi terminating wannan operation ɗin. Okay. Ko kuma muna amfani da full screen, like muna amfani da full screen, misali ka kunna kallo a full screen, so za ka iya sa exit key, ma'ana escape key kenan, sai ka yi closing na wannan full screen ɗin. Okay. Bayan haka nan kuma function keys, kamar yadda faɗa maku, su ne F1, F2, F3, F4, ga sunan wurin daban-daban, su ne daga sama, wanda su ne muke amfani da su a matsayin su ne suke serving a matsayin functions keys. Okay. So idan aikin ka ya crossing ga waɗannan, so shine za ka yi aiki da su. So idan kuma aikin ka bai shafe su ba, so a kowane lokaci targeted keys ɗinka su ne waɗanda wannan aikin naka ya shafa, su ne za ka yi amfani da su. So wannan sun kasance like usually muna amfani da su ne a shortcut, akan abin da ya shafi shortcut za ka aiki da Excel da wasu softwares dai da wasu abubuwa da kuma aiki da operating system. Okay, so ya danganta daga aikin da kake da buƙatar ka yi. Bayan haka nan muna da navigation keys. Usually navigation keys ana amfani da su ne domin a yi moving around a document, like ana a yi page down, kana amfani da kana karatun littafi ko abin da ya shafi document, za ka iya kai page up, kai page down, da kuma kai scrolling da dai first break da inserting ko kuma home da delete, okay, da sauransu. Bayan haka nan kuma muna da calculation keys. Calculation keys usually ana amfani da su ne don for calculation purpose. Okay, so za mu yi amfani da su ne for calculation purpose. Idan aikin ka lissafi ne, so za ka yi amfani da su domin ka yi gudanar da calculation. Muna da alphabet keys wanda usually muna amfani da su ne, wannan su ne the most known. Muna amfani da su ne kusan they are frequently used. A lokacin za ka yi aiki da kwamfuta zai wahala ba ka yi aiki da abun nan ba alphabet keys. So mu usually muna amfani da su ne akan abin da ya shafi alphabets. In an ce alphabet dai kowa ya san alphabet from A to Z. Bayan haka nan kuma muna da numbers keys wanda usually muna amfani da su ne domin mu sa mai inserting na numbers. Okay, inserting na numbers kamar yadda na nuna maku daga sama. So bayan haka nan kuma muna da shortcut keys da kuma command wanda usually suna da yawa. Shortcut keys sai dai idan ka san basic computer, ka iya operating computer daga ƙarshe. Shi yasa idan na zo ga shortcut keys ɗin nake wucewa, ba mu da buƙatar mu bi su ɗaya bayan ɗaya saboda shortcut keys suna da tarin yawa. So amma idan ka samu fahimtar computer yadda ka operating ɗinta, which is paramount, which is the most crucial, so shine sai ka bi shortcut keys domin ka san yadda za ka yi aiki da computer a lokacin da ka fara shiga advanced level kenan ta hanyar amfani da shortcut keys. Okay, so wannan su ne bayani, takaitaccen bayani akan abin da ya shafi shi keyboard. So idan ka ga keyboard, baka buƙatar ka yi samu ka rikita kanka akan tarin nambobin da suke a kowane lokaci. Za ka yi amfani ne da nambobin da kake da matsala da su, kake da case da su. So kar mu manta muna da escape key, muna da function key waɗanda su ne daga sama, ga sunan layi ɗaya ne za mu gan su F1, F2, so su ne functions key. Okay, so muna da navigation keys ga sunan wurin. Bayan haka nan kuma muna da calculation keys. Okay, bayan haka nan kuma muna da speech, alphabet keys ga sunan. Okay, ga sunan wanda suka shafi alphabet from A to Z. Bayan haka nan kuma muna da special keys wanda ya shafi tab, caps, shift da control, windows da alt da shift da sauransu. Okay, so su ne special keys ɗin da muke da su wanda usually ana yawan amfani da su suma. So bayan haka nan kuma muna da numbers key. Okay, so wannan shine a takaitaccen bayani akan abin da ya shafi keyboard. So sai mu haɗu a class na gaba domin mu ga a ci gaba da ga yadda za mu tashi a ci gaban darasinmu. Stay blessed.